Ƙungiyar Jama'atul Kitabu wa Sunna a Jamhuriyar Nijar ta fara wani zama na kwanaki 7 da zummar ƙara wa juna sani tsakanin malaman addini tare da ba su horo kan dabarun yin wa'azi ba tare da amfani da kalamai ko lafuzan da ka iya tada zaune tsaye ba. Malaman da ƙungiyar ta gayyato daga wurare daban-daban za su bai wa malaman jihohi takwas wannan horo da nufin tsaftace harkokin wa'azi da abin da ya shafi addini a ƙasar. Ƙungiyar Kitabu wa Sunna na aiki na haɗin gwiwa tsakaninta da ofishin ministan cikin gida. Manufar ita ce magance tsatstsauran ra'ayin addinin Islama tare da kaucewa kalaman ɓatanci ga addinin. Malam Abdulsamad Yahaya shi ne daraktan harkokin addinai a ofishin ministan cikin gida a Jamhuriyar Nijar, ya shaida mana cewa horas da malamai dangane da abin da ya shafi harkokin addini yana da muhimmanci da tabbatar da zaman lafiya, saboda mun lura malaman da ke wa'azi ko aikewa da saƙo ga waɗanda ke huɗuba a ranar Juma'a suna buƙatar sanin makamar abin da suke yaɗawa domin kaucewa tada hankali. Ana yawan ƙorafi kan yadda wasu malamai ke zafafawa ko faɗar abin da ya zo bakunansu lokutan wa'azi, inda hakan kan tunzura mabiya har su samu ɓarkewar tashin hankali tsakanin mabiya addinan daban-daban ko ma waɗanda ke cikin addinin guda. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya sa wannan zama da za a yi ya sa ya kawo ci gaba ga Jamhuriyar Nijar da ma addininmu, ya haɗa kawunanmu, amin summa amin.